'Ya'ya ɗaya ne daga cikin manya-manyan ni'imomi da Allah Subhanahu wata'ala yake cikawa akan 'yan adam. Wani Allah ya jarrabe shi da bakararanci, wato baya haihuwa, wani kuma Allah Subhanahu wata'ala ya jarrabe shi ya bashi 'ya'yan amma kuma ya karɓe. Arzikin Allah Subhanahu wata'ala a ban ƙasa ya yalwaci kowane abin halitta. Babu wani abin halitta face arzikinsa yana kan Allah Subhanahu wata'ala, kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha." Babu wata dabba, wato babu wani abu da ke rayuwa a ban ƙasa face arzikinsa yana kan Allah Subhanahu wata'ala. Allah yana cewa: "Inna Allah yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdir." Allah yana shimfiɗa arziki ga wanda ya so kuma yana ƙuntatawa wanda ya so. Duka dai da arzikin da talaucin gaba ɗaya jarrabawa ce, domin Allah ya faɗa a cikin Suratul Fajr: "Fa ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'ama fa yaqulu rabbi akraman." Amma kaga ɗan adam, idan ubangijinsa ya jarrabe shi, ya karrama shi, ya ni'imta masa, sai ka je yana cewa Ubangiji na ya girmama ni. Wa amma idza mabtalahu fa qadara alaihi rizqa fa yaqulu rabbi ahanan. Amma idan ubangijinsa ya jarrabe shi ya kuntata masa arzikinsa, sai ka je yana cewa Ubangiji na ya wulaƙanta ni. Haka lamarin dan adam yake, a zatansa a yalwata masa, a sakan masa dukiya, wannan wata soyayya ce ta Ubangiji, amma a kuntata masa, a jarrabe shi da talauci, wata ƙiyayya ce ta Ubangiji. Amma a wajen Allah ba haka ba ne, duka biyun jarrabawa ce. Shi yasa a cikin wannan ayar Allah ya fara ambatan jarrabawa, ya ce: "Fa ammal insanu idza mabtalahu." Kaga dan adam idan ubangijinsa ya jarrabe shi sai ya masa arziki. Haka wajen talauci ma ya ce: "Wa amma idza mabtalahu faqadara alaihi rizqa." Idan ubangijinsa ya jarrabe shi ya kuntata masa arzikinsa, kaga kenan da yalwata arzikin da kuntata shi duka jarrabawa ce. To amma a zaton dan adam yalwata arzikin wani nau'i ne na soyayya, kuntata arzikin wani nau'i ne na ƙiyayya. Yayin da ba haka ba ne, sai Allah ya ce kalla, ba haka ba ne. Wato Ubangiji Subhanahu wataala ya rushe wancan tunani da ɗan adam yake yi. Kaga kuwa matuƙar da arziki da talauci duka jarrabawa ne, to babu shakka kowa yana iya samu, da wanda ya ilimin boko da wanda bai ba, da wanda yake ya gaji kuɗi a gidansu da wanda bai gada ba. Kawai wanda Allah ya yi niyyar azurtawa shi zai azurta, wanda ya so ya jarraba zai jarraba. Sheikh Barista Ibrahim Rijiyar Zaki, bajimin lauya kuma alkali, ɗaya ne daga cikin zaratan malamai waɗanda Allah ya hore musu iya huɗuba da iya ba da sako. Duk inda ka kai da ƙeƙashewar zuciya, matuƙar zaka saurari huɗuba ko kuma wa'azi na Barista Ibrahim, lallai ne sai zuciyarka ta yi taushi, ta yiwu ma sai idaniyarka ta kwaranyar da hawaye. Yana ɗaya daga cikin wa'azuzzukan Barista Ibrahim waɗanda suke da tasiri game da ratsa zuciya, wata muhadara da ya muhimmiya akan haihuwa. Ina masu tsarin iyali, ina masu cewa haihuwa tana tarawa mutum talauci, ina masu cewa wanda bai boko ba ba zai arziki ba? Dukan ku ku zo, za ku ji wani wa'azi wanda in Allah ya yarda zai zama sanadiyar shiryar ku.
Dalili shine hadisi ya inganta cikin Bukhari da Muslim cewa ɗan mutum ya kwana 120 a ciki, ana turo mala'ika ya rubuta mai kalmomi guda huɗu. Za a rubuta mai ajalinsa, wannan ajalin da aka rubuta mai dole sai ya same shi, don wata ran sai ya mutu. Za a rubuta masa arzikinsa, za a rubuta masa cewa shi shaƙiyi ne ko sa'idi. Abu biyu nake so a kalla, ajali da arziki. An riga an rubuta. Tunda an riga an rubuta, duk wanda yake kwana 120 a ciki, to an rubuta masa arzikinsa da zai amfani da shi a duniya. Shi sa an karanta tafsirin Ibn Kathir ƙarƙashin ayoyi guda biyu, ɗaya a cikin Suratu Al-An'am da ta ce kada wala taqtulu auladakum, sai ce me? Min imlaqin. Ta cikin Suratul Isra ta ce khashyata imlaq. Wannan suka ce ma'anarta shine kada ka kashe 'ya'yanka saboda me? Saboda talaucin da kake ciki. Dan Allah ya kwanta ma da hankali sai ce nahnu narzuqukum wa iyyahum. Allah ne zai azurta ku, ku da kuke cikin talaucin ku daina jin tsoron talauci. Su ma 'ya'yan da za ku haifa da za su zo gaban mu ne nan za mu azurta su. Wancan kuma saboda talaucin kuke jin tsoro, to ku masu tsoron talaucin sai aka fara da ku, aka ce nahnu narzuquhum wa iyyakum, mu ne za mu azurta su kuma mu ne za mu azurta ku. Ashe arzikin kowa yana hannun wa? Yana hannun Allah. Shi sa an kaɗa ko hadisin da ke cikin Musnad na Imam Ahmad da Sunan Abi Dawud, hadisin Maqil ibn Yasar. Wani bawan Allah ya zo ya tambaya Annabi sallama cewa zai auri mace amma ba ta haihuwa, sai Annabi ya hana shi. Ya ƙara dawowa, ko shi ko wani ya ƙara dawowa zai auri macen da ba ta haihuwa, sai Annabi sallama ya hana shi. Da yana sai ya ce tazawwajul waludal wadud, in kun tashi aure ku auri matan da suke haihuwa kuma wanda suke son ku.
Domin ni zan yi alfahari da yawan ku a ranar alkiyama. Sheikhul Albani ya inganta wannan hadisin a cikin littafin Irwa'ul Ghalil. To kaga na farko, addinin Musulunci ba ma ya promoting macen da kaddara ce ma ta mai da ita ba ta haihuwa. Annabi salama bai promoting a aure ta ba, balle kuma wacce ta mayar da kanta ba za ta haihu ba. To da haka su masu wannan ra'ayin sai su ce ma ai su suna magana ne akan tarbiyya da ɗaukan nauyi. Inda da gaske akan tarbiyya da ɗaukan nauyi suke, sai su bayar da wannan a ƙarƙashin umbrella ta addini, dan ba wanda ya fi sanin menene tarbiyya, menene ɗaukan nauyi sama da addini. Sai ga wani na magana cewa wai in aka haifi 'ya'ya gida a gida da yawa, wai ba za su ringa cin abinci a dining table ba. Na ga wanda ya rubuta wannan, wai ba za su ringa cin abinci a dining table ba. To ai dining table tsiya ne. Sahabbai sun kan Annabi ƙara cewa an sun ci abinci ba ƙoshi, ya ce la'alla kuna ci daban-daban ne. Yanzu a nan unguwar da sai ka samu akwai maciya ta iyayenmu, a nan ake gano wanda bai yi ba a kai mai gidansa, zai ci a nan kuma za a ɗiba za a kai wa gidansa. Wannan yasa in ya je kasuwa ko gurin aiki ba zai ci haram ba, saboda ɗan adam bai taɓa rayuwa shi kaɗai ba. Su kuma 'yan boko kowa kansa ya sani, daga shi sai 'ya'yansa. Sannan na biyu, in ka suna magana ilimi, suna magana karatun boko ne. Me laifi na dan ban yi boko ba? Ba wani laifi dan ban yi boko ba, wani laifi a ciki. Ko ba wanda ya ce ba zan yi kuɗi ba dan ban yi boko ba. Abin da yake laifi shine baka isa yin aure ba na mata ɗaya ka je ka yi, baka isa yin aure na mata biyu ba ka je kana da ɗaya ka ƙaro biyu, baka isa yin mata uku ba ka je kai mata uku. Amma ka'ida yanzu zai yi Malam Ahmad yana da 'ya'ya biyar, ina da 'ya'ya biyar, amma a wata Malam Ahmad yana 'ya'yansa hidima ta 200,000, amma ni kuma 'ya'yana sai dai in musu ta 50,000, kuma kowanne nasa yayi shi, saboda 'ya'yansa suna zuwa makarantar 20,000 20,000, na ta biyar biyar suke zuwa. Kaga wannan shine koyarwa addini, li yunfiq zu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. To amma in ka zo ka ce dole sai da kaza, ɗana sai yayi makaranta a St. Louis, sai yayi makaranta a kaza, sai yayi makaranta a kaza, dole ɗana sai yana da kaza, dole sai yana da kaza, dole yana, to ka fita daga manufa ma ta addini, ka shiga magana akan duniya. Muna ganewa? Amma idan ya zama akwai wani dalili daga cikin dalilai, musamman abin da ya shafi lafiya, wannan kuma magana ce ta likita. Idan likita yanzu zai kalli matan Malam Ahmad ya ce wannan tana da yanayin da yin haihuwarta a shekara ɗaya ko biyu ko uku zai iya sawa ta cutu ko ɗan ya cutu, da za ta kai shi shekara 4 zuwa shekara 5 shine lafiyarta za ta wanzu, lafiyar yaron ya wanzu, wannan babu laifi a ciki. Dan likita mai ilimi ne, shi ya bayar da wannan shawarar, dole a bi shawararsa. Muna ganewa? Wannan dole a bi shawararsa saboda ya gano nan gurin akwai illa. Kaga wannan case ne ba wai ya shafi kowa da kowa ba, ya shafi mai irin wannan cutar. Amma ka zo ka ce wai mutum kai ya haifi 'ya'ya wai saboda bai da kuɗi, wannan ba gaskiya ba ne. Ni lokacin da ina da mata ɗaya ban da ɗa, da ƙyar nake ci da matar, da ƙyar nake ci da ita. Amma yanzu ba wai alfahari nake ba, ko kallo na kai aka ce ma gani da mata da 'ya'ya, ka san suna ci, suna ƙoshi, suna yin abin da ya dace. Lokacin da nake da mata ɗaya ko diploma ban yi ba. Bayan ne aure ne diploma, na digiri, na je law school, na dawo ne masters, duka ina da aure. Auren bai hana komai ba, saboda me? Kila wani arzikin naka ba za ka same shi ba sai 2005. In ka ce kuma wannan 2025, kila in ka ce kuma wai yanzu kai ba za ka yi abubuwan da ya dace ba sai 2025, kannan in ka samu wannan kuɗin, in ma da kana da masaniya, to kuma an barka a baya akan abubuwa da yawa. Sannan hadisai da dama ai sun nuna aure. Wannan hadisin da na ja ɗaya kenan. Akwai hadisin idan ɗan adam ya mutu ya daina samun komai sai ta hanyar ilimi, a sadakatun jariya da ilimi da kuma ɗa nagari idan ya bari. Akwai wani hadisin Annabi sallama yake cewa ranar alkiyama za ga an ɗaga darajarka. Bawa ya tambayi Allah ya ce, ya Ubangiji, ya aka yi daraja ta ɗagu haka? Sai ce saboda ɗanka da kabari yake nema ma gafara. To kuskuren kuma da suke yi a gaba shine duk wani ɗan iskan yaro sai su ce wai ɗan gida da yawa ne.
Wanda kuma in ka duba, ka dubi Kano gaba ɗayanta, duk wani wanda kasancewa wannan yana da amfani a cikin society, 70% 'yan gidan da aka haifi 'ya'ya da yawa ne. 70% 'yan gidan da aka haifi 'ya'ya da yawa ne. In ka ga mahaddata Alƙur'ani, za ga gidansa suna da yawa. Ka dubi gidan Isiyaka Rabiu. In ka ga malaman addini, za ga gidajen da yawa suke. Gidan su Salga, gidan su Isiyaka na Kabara, gidan su kaza, in ka je duka masu yawa ne. Haka in ka je gidan 'yan boko, haka in ka je gidan su masu kuɗi, za ka ga duk mutane ne da yawa. Akwai wata kissa da ake bayarwa, wani mutum ne ya fi 'ya'ya 16, amma na 15 ne ya kuɗi, sauran da talakawa ne. Wannan na 15 ɗin shi ya zo yana ɗaukan nauyin sauran, yana taimaka musu, yana sa 'ya'yansu su zama wasu. Dan Allah, da sun yi planning sun haifi ɗa biyu ko ɗa ɗaya, a gada da sun wahala, ko ba haka ba ne? Amma inda da gaske ne maganar tarbiyya ake, wannan dole ne. Duk ɗan da za ka haifa, wallahi sai Allah ya tambaye ka ɗaukan nauyinsa da tarbiyyarsa. Wannan sai Allah ya tambaye ka. Wannan dole ne ka san me kake jawo kanka. In ka haifi 'ya'ya 10, 20, 30, to Allah zai tambaye ka akan su, yadda ka ɗauki nauyinsu da yadda ka yi tarbiyyarsu. Kuma Allah zai kalle ka ne akan ikon da kake da shi. Alƙudratu manatu taklif. Sai Allah ya duba wannan. Da haka ba wannan ba wai an baka ƙofa ba ne kawai ka je ka ringa haifar 'ya'ya kawai kana sakin su a titi. Duk mutumin da yake haifar 'ya'ya yake sakin su a titi, kuma wannan 'ya'yan suka zama wa society matsala, wallahi Allah ba zai bar shi ba. Dole ne kana haifa ka gane nauyin ya hau kanka. In kai iyayenka ba a samu shiriya ba, wannan daga Allah ne. Ga Annabi Nuhu nan da ɗansa, ba abin da Annabi Nuhu bai ba. Har aka zo wannan jirgin zai tashi, sai dai ce: "Ya bunayyar kan ma'ana wala takun ma'al kafirin." Ya sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma. Da ya ƙarshe da ya ga ɗan ba zai da shi ba, sai ya ce: "Rabbi innabni min ahli wa inna wa'daka alhaq." Kaga dai yana tayi, yana tayi, yana tayi. To su yan gaba gadi, gyaran da muke yan gaba gadi shine, haihuwa ko nawa ne ka haifa, amma ka ɗauki nauyi. Muna gane shi sa wani mutumi na sai ya tambaya a Facebook, daga cikin wanda muke buga da su, sai ya ce wai da haihuwar ‘ya'ya yuyuyu marasa albarka da ɗaya kuma mai albarka, wanne fi? Kaga ɗaya mai albarka ya fi. To amma kuma da haifuwar da yawa masu albarka da kuma ‘yan kaɗan marasa albarka, wanne fi? To da haihuwar masu yawa masu albarka da ‘yan kaɗan masu albarka, wanne fi? To kaga albarka ake dubawa ba yawa ba. Albarka ake duba ba yawa ba. Ya za a yi albarka ta samu? Shine ka tarbiyyantar da su, ka ɗauki nauyinsu, kuma ka musu addu'a. Muna gane ha? Wani kuma yi mun tambaya wai a Facebook, wai da haihuwa da ɗaukan nauyi wanne ya fi muhimmanci? Ku ba da ansa. Da ka haifi 'ya'ya da kuma da tarbiyyarsu, to wanne ne fi muhimmanci? Kaga tarbiyya ta fi muhimmanci. Amma ni ma da nake na san ya haddace Qur'ani, sai na ce da haddace Qur'ani da aiki da Alqur'ani, wanne ya fi muhimmanci? Aiki da Alqur'ani. Kaga kenan ba za ka zo kawai dan waɗansu suna haddace Qur'ani ba sa aiki da shi ba ka ce a daina haddace Qur'ani. Sai dai ka ce ku haddace Qur'ani, ku yi aiki da Qur'ani. Ha kuma ka ce ku haihu amma ku ɗauki nauyi, ku yi tarbiyya. A yana fata an gane. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.